Masu kallo da sauraron wannan shiri, barkanmu da warhaka. Sabiu Abubakar Garba ne yake muku maraba ta cikin wani sabon shirin na Ina Muka Dosa da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shiri ne da ke bibiyar al'amuran da suka shafi wannan rayuwa tamu domin gabatar da tsokaci ko sharhi dangane da inda ake da kuma ina ya kamata a dosa. Shirin na wannan mako dai zai yi tsokacin ne ko kuma sharhi dangane da guda cikin turakun ibadun nan guda biyar da suka riƙe da addinin Musulunci, wato dai ibadar azumin watan Ramadana kenan a fayyace. Musamman ganin cewa yau ce ranar farko da aka fara ibadar a wannan shekara ta 1446 a Musulunce ko kuma 2025 a Turance. Babu shakka an fara samun gwalagwalan bayanai dangane da tarin alkhairan da ke tattare da watan Ramadana da ma ibadun da ke cikinsa ne daga bakin shugaban ɗaukacin halittun Allah kuma jakadan Allah, sannan jagoran dukkanin manzannin Allah, ciki ko har da 'yan rukunin karamci na musamman ɗin nan su biyar, kafin daga bisani sahabbansa su ɗora bayan komawarsa ga Allah marinjayi, yayin da su kuma tabi'ai suka ɗora bayan ƙarewar sahabban, inda su ma tabi'i tabi'ina suka ɗora bayan ƙarewar tabi'ai. Haka dai aka yi ta gabatar da bayanai da rubuce-rubuce iri-iri dangane da tarin alkhairan da ke tattare da watan na Ramadana har zuwa matakin shugabannin masabobin nan huɗu da kuma dubban malaman da suka biyo bayan su. Kuma a tsari irin na addinin Musulunci dai, za a ci gaba da wannan aiki na yaɗa ilimi dangane da tarin alkhairan da ke cikin Ramadana ne har zuwa lokacin da Allah, wanda shine makagin duniyar, zai tashe ta. To sai dai za a iya cewa wannan hidima da waɗancan bayan Allah suka yi ta yi tun tsawon shekaru domin ganin al'ummar musulmi ta amfana ta fara samun tasgaro a wannan zamani, sakamakon yadda al'ummar zamanin namu ke wa Ramadanan kallo irin na sauran watanni idan aka kwatanta da karamcin da al'ummar baya ta yi wa Ramadanan ta hanyar rungumar ɗabi'un kirki da kuma ƙauracewa na banza, ta yadda suka gamsu kuma suka yi aiki da cewa barin ci da sha da kuma jima'i kadai ba su ne fassarar abin da ake nufi da azumi, ballantana kuma na Ramadana ba. Ta yadda a wancan zamanin za ka iya gane ranakun watan Ramadana a zahiri ta hanyar raguwar ayyukan asha kadai ta kowace fuska, ko da ko bayan an sha ruwa ne, ballantana kuma da rana. Yayin da a gefe guda kuma ɗaiɗaikun mutane kan kamanta wajen kame harshe daga ƙarya da giba da kuma sauran fitintunu irin na harshe, yayin da shi ma idanu akan kamanta wajen bashi damar kallon alheri, kamar yadda shi ma kunne akan kamanta wajen bashi damar sauraron alherin, inda ita ma kafa ta mori irin wancan alheri, yayin da zukatan al'ummar musulmin kuma ke wa juna fatan alheri. Kyawawan ɗabi'un da suka taimaka matuƙa wajen gyaran rayuwa da kuma inganta haɗin kai a tsakanin al'ummar musulmi. Babban abin tausayin dangane da yadda al'ummar musulmi a wannan zamani ke mu'amalantar ranakun watan Ramadana da kuma gabatar da ibadar azumin da shi ne yadda waɗancan gwalagwalan ɗabi'u da muka zayyana a baya suka yi ƙaranci, musamman bisa la'akari da ci gaban zamanin da shi ne ya haifar da na'urorin zamani. Na'urorin da ake ganin na taka muguwar rawa wajen dagula nagartar azumin al'ummar musulmin wannan zamani. Domin ko bayanai sun tabbatar da cewa akwai matasa da dama daga ɓangaren maza da mata, yayin da a wasu lokutan ma har da masu yawan shekarun da ke kallace-kallacen da suka saba shari'a alhalin suna azumi, baya da sauraron raye-raye da wake-wake da kuma kaɗe-kaɗe, yayin da a wasu lokutan ma har da kalaman batsa iri-iri a wayoyi da kuma kwamfutoci ta hanyar ziyartar shafukan sada zumunta iri-iri da kuma fina-finai, musamman domin samun nishaɗin da zai mantar da su yunwa da kuma ƙishirwar da ke tattare da ibadar azumin. Baya da buƙatar ganin lokaci ya yi saurin wucewa zuwa lokacin shan ruwa. Nau'in mutanen da ba a iya gane tasirin managartan ɗabi'un watan Ramadanan a tare da su tun ma a watan, balantana kuma a bayansa, lamarin da ke haska maka cewa kamar sun sha yunwa da kuma ƙishirwar banza ne kawai, kamar yadda muka sha jin malamai suna faɗa. Wani abu da shirin Ina Muka Dosa ke muradin haskawa al'ummar musulmi dangane da wannan wata na Ramadana dai shine dama ce ta musamman da Allah ya azurta duk wani musulmi da ke raye a yanzu domin tara guzurin da zai taimaka masa matuƙa wajen samun damar shiga aljannar da Allah maƙagi ya tanada ga mutanen kirki sakamakon haƙurin da suka yi wajen rayuwa a tsarinsa, tabarkin da har kullum shaiɗan ke aiki tukuru domin raba al'ummar musulmin da shi, tunda dai shi kan shaiɗan bai da wata damar shiga aljanna kamar yadda al'ummar musulmin ke da ita. Don haka babu yadda za a yi sake wajen ƙyale al'ummar musulmi su yi wani abin kirki domin girbar sakamakon kirki, ciki kuwa har da wannan lokaci na musamman da ake gudanar da ibadar azumin watan Ramadana. Don haka tunawa da irin wancan mugun tanadi na shaiɗan a koda yaushe dangane da makomar bani Adama dai zai iya taimakawa bani Adaman, musamman ma musulmi, wajen samun tsira A wasu lokutan daga faɗawa tarkon na shaiɗani. Tunda koda Ubangijinsa kuma Ubangijinmu ya ce shaiɗan ɗin bai da nasara akan mutanen da ke aiki domin neman yardar Ubangijin, wanda shi ne maƙagin komai. Kaga kenan ga magani guda an bamu. Don haka sai mu ƙara ƙaimi wajen gudanar da ayyuka domin neman yardar Allah, ba wani abin halitta ba. To kowace shawara shirin Ina Muka Dosa ke da ita ga al'ummar musulmi dangane da wannan wata? Akwai buƙatar al'ummar musulmi ku tuna cewa zai iya yiwuwa wannan ne watan Ramadana na ƙarshe da zaka gani a rayuwarka ko kuma a rayuwarki, tunda dai an samu waɗanda aka yi na bara da su amma ba su zo bana ba, kuma ba hakan suka so ba, amma haka wanda ya ƙera su ya so, don haka dole ne su amsa kiransa. Kuma mu ma namu kiran na nan tafi ko yau ko gobe. Don haka bai kamata a yi wasa da wannan lokaci da ake riɓanya wa bayi ladan ayyukansu na kirki ba. Akwai buƙatar al'ummar musulmi su yi kafa-kafa da wayoyinsu na salula, musamman a wannan lokaci, sakamakon yadda maƙiya ci gaban rayuwarsu a nan duniya da ma lahira ke bullo da fitintunu iri-iri a duk lokaci irin wannan, domin ganin ba su ribaci wannan lokaci mai amfani ba. Don haka akwai buƙatar a guji ziyartar shafukan sada zumunta na zamani da rana, matuƙar babu wani dalili mai kwari, yayin da a daren ma akwai buƙatar a kiyaye. Akwai buƙatar al'ummar musulmi su fi ƙarfin zuciyoyinsu wajen daurewa domin halartar guraren da ake gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma da kuma sauran guraren da ake gabatar da maƙalun musulunci domin samun gyaran zukata da kuma dausayin imani, matakin da zai taimaka matuƙa wajen sanya lokacin ya yi saurin wucewa a aikin alheri, ba wai leƙe-leƙe a kafafen sada zumunta da kuma fina-finai ba. Akwai buƙatar al'ummar musulmi su guji ta'adar rowa ta hanyar ba da kyauta da kuma sadaka ga mabukata a wannan lokaci mai alfarma. Da duk ɗan abin da za a iya cirewa daga adadin da Allah maƙagi ya azarta ku da shi, ta yadda ‘yan uwantaka da kuma zumunci za su ƙaru a tsakanin al'ummar musulmi. Masu kallo da sauraron wannan shiri, iyakacin abin da za mu iya gabatarwa kenan a wannan makon. Sai kuma makon gobe idan Allah marinjayi ya bar mu a raye. Yanzu kuwa a madadin ɗaukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.